إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al'imam al-Bukhari da ke na Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Laraba, yau 23 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1441, wanda kuma yake daidai da 18 ga watan uku shekarar miladiya ta 2020. A wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabil Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar Sheikh al-Imam Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Kuma wannan shine darasi na 149 a cikin wannan littafi, wanda kuma za mu tashi a fasli na 48 wanda yake magana akan kaffaratul majlis. Gabanin mu shiga karatu dangane da wani annoba da take nema ta gauraya duniya, da yanzu kusan ƙasa 162 duk wani annoba ta shiga ciki. Mu musulmi, yanayin yadda muke kallon abubuwa irin wannan ya sha bamban da yadda waɗanda ba musulmi suke kallonsa ba. Haka nan a cikin musulmin kuma, waɗanda suka damu da addini, suke karanta littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suke da alaƙa da Ubangiji koyaushe, irin yadda suke kallon irin waɗannan musibu ba haka sauran musulmi waɗanda karanta littafin Allah da sunnar Annabi baya gabansu ba. Mu musulmi na farko dai mun yi imani cewa Allah subhanahu wata'ala ya riga ya kaddara ko menene zai faru a duniya. Babu wani abin da yake faruwa ko zai faru ko ya taɓa faruwa wanda Allah bai riga ya rubuta shi ba. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allah yasir. Allah ce babu wata musiba da za ta faru a doron ƙasa ko a kawunan ku ko kanku face tana nan rubuce a cikin littafin Lauhil Mahfuz tun gabanin mu halicci wannan abu, wato tun gabanin faruwarsa. Wani abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana cewa Allah subhanahu wata'ala khalaqa maqadiral kataba maqadir al-khalq qabla khalqi as-samawati wal ard bi 500 sana. Allah ya rubuta dukkan abin da zai faru kafin halittar samai da ƙasa da shekara 500. Don haka ko menene yake faruwa yana faruwa ne da ƙaddarar Allah. Allah ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Komai da ka gani to da ƙaddara muka halicce shi. Imani da ƙaddara rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Babu wani musulmi da zai zama musulmi bai yi imani da ƙaddara ba. Wannan haka yake a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa dole ne mutum ya yi imani da ƙaddara. Duk wani abin da ya faru to daman can Allah ya riga ya san zai faru kuma ya rubuta faruwarsa. Babu wani abu da yake faruwa a cikin mulkin Allah ba da saninsa ba, ba da izininsa ba. Ma asaba min musibatin fa bi iznillah wa man yu'min billahi yahdi qalbahu.
Babu wata musiba da za ta samu sai da izinin Allah. Wanda ya yi imani da Allah, to Allah zai shiryar da zuciyarsa da nuna masa abin da ya dace a matsayinsa na mumini, abin da ya kamata ya aikata. Wani abu na farko shine wannan. Abu na biyu, abubuwa irin wannan ba yanzu suka fara faruwa a bayan ƙasa ba. Tunda Allah ya halicci duniya, yakan jarrabi mutane a wasu lokuta da abubuwa daban-daban. A da can, kafin wannan al'umma, kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, al'ummu da yawa da suka yi wa Allah subhanahu wata'ala rashin kunya, suka yi masa tsageranci, Allah ya share su, ya kawo da su daga bayan ƙasa gaba ɗaya. Al'ummu da yawa Allah ya halaka su, ya halaka mutanen Annabi Nuh, ya halaka mutanen Annabi Hud, ya halaka mutanen Annabi Salih, ya halaka mutanen Annabi Shu'aib, ya halaka mutanen Annabi Musa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya sha aiko da azabarsa iri-iri, wacce ya ga dama, wani lokaci ya aiko da iska, wani lokaci tsawa, wani lokaci girgizar ƙasa. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa ya jarrabe mutanen Fir'auna lokacin da suka riƙa rigima da Annabi Musa alaihi salam da ayoyin da ya zo musu da shi. Allah subhanahu wata'ala ya riƙa aiko musu da annoba iri-iri. Fa arsalna alaihim at-tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat fastakbaru anha wa kanu mujrimin. Allah ce ya aiko musu da annoba iri-iri, annoba ta barkewar ambaliyar ruwa, riƙa cin gidajensu da rayukansu da dukiyoyinsu, da annoba ta fari da ta riƙa cinye kayan amfaninsu, da annoba ta kwaɗi da ta riƙa cika musu gida da abincinsu da abin shansu, da annoba ta jini, komai ka ajiye sai ka zo ka same shi ya cika da jini. To a lokacin Allah bai yaye musu ba sai da suka koma suka roƙi Annabi Musa da Allah ya addu'a, ya roƙa musu Allah za su yi imani. Falamma waqa alaihim ar-rijsu qalu ya Musa ad'u lana rabbaka bima ahida indak la in kashafta 'anna ar-rijsa lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. To saboda haka wani abu ne sananne a gurin mu musulmi cewa daman can Allah subhanahu wata'ala ya sha aiko da azabarsa da take shafar ba mutum ɗaya kaɗai ba, take shafar mutane da dama, saboda wata fanɗarewa ta da wasu suka yi, wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi ma wannan al'umma alkawari cewa ba zai hallakar da mu gaba ɗaya ba. Inda yana son hallakarwar zai iya. Kuma wannan kaɗai abin da muke gani babban shaida ce cewa in Allah yana ya ga dama zai iya hallaka dukkan mutanen duniya cikin ɗan lokaci kankani. Wannan shaida ce ce in ya sha yuzhibukum ayyuhan nas wa ya'ti bi akharin wa kana Allahu ala dhalika qadira. Allah ce in ya ga dama sai ya tafiyar da ku, ana ya hallaka ku, ya zo da wasu mutanen daban. Allah ce kuma Allah ya tabbata mai iko ne akan haka. To amma rahamarsa ta sa yakan ya sassauta ma wannan al'umma cewa rabbukal ghaniyyu dhur rahma in yasha yuzhibkum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin. Allah ce ubangijinka mawadaci ne ma'abocin rahama, in ya ga dama sai ya tafiyar da ku, ma'ana ya hallaka ku, ya gusar da ku, ya share ku, ya kawo wasu mutane da za su maye gurbin ku bayan ku, wa yastakhlifu min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin, kamar yanda da babu ku daga wasu zurriya ne ubangiji ya farar da ku. Haka Allah subhanahu wata'ala wanda ya halitta sama da ƙasa babu abin da yake gagararsa. Idan ma wani yana mantawa da haka, to yayin da irin wannan ayoyin suke faruwa, to za su dawo da hankalin masu tunani su gane cewa ubangiji haƙuri yake yi. Alam tara anna Allaha khalaqa as-samawati wal ard Alam tara anna Allah khalaqa as-samawati bil ard wal arda bil haqq in yasha yudhhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi'aziz. Baka ga Allah shi ya halicci sammai da ƙasa da gaskiya ba? In ya ga dama sai ya tafiyar da ku, ya kawo wasu mutanen sababbi, ya kawo wasu halittun sababbi. Wa huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum 'azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Allah na da ikon yayi wannan, ya aiko muku azaba ta sama ko ta ƙasa, ko ya haɗa ku ku gauraya da junanku ku ta kashe junanku. Amma Ubangiji ya yi alkawarin cewa ba zai yi ma wannan al'umma azaba ta bai ɗaya ba, zai yi masu azaba na wani ɓangare, amma ba duka ya halakar da su ba kamar yadda yawa mutanen Annabi Nuhu ko mutanen Annabi Hud ko mutanen Annabi Salih. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ce ba zai musu azaba ba alhalin kana cikin su ya Rasulullah, ba kuma zai musu azaba ba alhalin suna neman gafararsa. Saboda wannan wani abu ne wanda dukkan musulmi ya waje bai riƙa tuna wannan, cewa Allah mai iko ne. A yayin da ɗan adam yake gadara da abin da Allah ya bashi na ilimi, yake jin cewa ya mallaki abin da zai iya tsayawa da ƙafarsa ko babu Allah, har ta kai wani ma zai ce shi yake wa kansa babu maganar Allah. To yayin da irin wannan suka ya faru, mutum zai gane cewa shi ba komai ba ne, shi ba komai ba ne a gurin Allah subhanahu wataala. Yayin da wani ƙanƙanuwar halitta da ido ma baya iya ganin ta saboda ƙanƙantarta, ko microscope aka sa na a gano ta, sai an yi zooming ɗinsa wajen 6,000 degree kafin a ga abin. Amma ga shi nan malam duk ya baza ma duniya, da ƙasashen da suke ji sun kai matuƙa wajen mallakar ilimin zamani da technology da makamai da ƙarfin soja da ƙarfin tattalin arziki. Yau gashi kowa ya koma gidansa ya ɓoye. Wani ɗan ƙaramar halatta wadda ba ganin ta ma ido yake yi ba, ga ta nan gaba ɗaya duk ta firgita duniya. Tattalin arziki na ƙasashen duniya na ta ruguzowa, na ta lalacewa. Ɗan adam ya shiga takuruwa, an rufe iyakoki. Ina globalization yake? Globalization da aka ce to yanzu Allah ya rusa globalization ɗin, tunda kowa yanzu ya rufe ƙasarsa. Da Allah nuna maka cewa duk abin da kake tsarawa shi ya ga dama ya barka. In ya so cikin ƙanƙanin lokaci sai ya rusa komai, kuma ba yadda ka iya, ba yadda ka iya. To dole ne mu musulmi irin waɗannan abubuwa su riƙa zuwa mana a tunaninmu, mu sani cewa kuma komawa ga Allah subhanahu wataala shine maganin farko da zai magance mana musibu irin waɗannan, waɗanda muke ciki da waɗanda ma ba su zo ba. Cewa komawa ga Allah subhanahu wataala. Walaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Allah ce ina ma lokacin da azaban mu ta zo musu sun kaskantar da kai, wanda shine abin da Allah yake so. In ya aiko da wata azaba mutane su kaskantar da kai, to sai Allah ya yi musu azabar. Walaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizy fi al-hayati ad-dunya wa matta'nahum ila hin. Wannan shine abin da muke cewa taubatu umma. Al'umma ta tuba, ba ɗaiɗaikunmu ba, ba ɗaiɗaikunmu ba. Allah na iya kawo uquba ko da akwai salihai a cikin bayi, ko da da salihai waliyai, amma in Allah ya kawo uqubar kuma ta shafi kowa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wata rinduna da za ta zo har sai sun zo tsakiyar Sahara, Allah ya kifar da su har sai sun zo, Allah ya kifar da su. Har Ummu Salama take cewa anuhlaku wa fina salihun ya Rasulullah, yanzu da salihan mu za a yi halaka mu da salihai a cikin mu? Annabi ya ce na'am idza kathura al-khabath. Annabi ya ce ƙwarai kuwa idan ƙazantar ta yawa, idan ƙazantar ta yawa. Saboda haka ‘yan tsirari da suke cikinku ba za su hana Allah ya aiko da azaba ba. Sai wa Muslim, Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da annoba wadda za ta zo ta girban rayuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azaba ce Allah yake aiko ta ga kafirai, kuma rahama ce ga muminai. Wanda duk ya mutu a ciki yana mai haƙuri da neman lada, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce to yana da ladan shahidi. Ashe kaga idan wannan irin wannan annoba ta zo, takan iya haɗawa da wanda yake mutumin kirki salihi, sai dai zai ta zanto gare shi shahada ce. Sauraka babu abin da zai yaye mana abin da muke ciki sai tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da kyautata alaƙar mu da gujewa abubuwan da sukan ja Ubangiji ya irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Ibn Majah inda yake cewa idza ibtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Abubuwa biyar idan aka jarrabe ku da su, ina nema muku tsarin Allah kada ku riski wannan lokaci. Farkon abin da Annabi ya faɗa shine lam tazhar al-fahishatu fi qaumin hatta a'lanu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi man madaw min qabli min aslafihim. Annabi yake cewa babu wasu mutane da za su bayyana alfasha, miyagun ayyuka a fili, har su riƙa bayyanawa suna alfahari da wannan, face Ubangiji subhanahu wata'ala ya yada annoba da cututtuka a cikinsu, cututtukan da ba su taɓa jin labarinsu ba a cikin iyayensu, tarihin iyayensu da ya gabata. Wal auja'i allati lam takun fi man madaw min aslafihim. Hadisin Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa walam yadhhar az-zina ko ma fasha az-zina fi qaumin illa fasha fihim al-maut. Babu mutanen da zina za ta yaɗu a cikin su face mace-mace su yawa a cikin wani al'umma. Waɗannan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa, waɗanda su suke jawo irin waɗannan bala'u'uka daban-daban, duk akwai su a cikin al'ummu, akwai su a cikin musulmi da wanda ba musulmi ba. Ashe kaga komawa a gyara abu, a gyara alaƙa da Ubangiji shine abu na farko kafin ɗaukar dukkan wani mataki. In ka ga Arne Trump shi da kansa yana kira a koma a yi National Day Prayer, ya yi kira kan duk ƙasar Amerika a shiga coci a roƙi Allah. Trump da tsagerancinsa da rashin kunyarsa. Amma ya tuna Allah. Wanda haka Allah ya gaya mana Fir'auna, mutanen Fir'auna sun yi. قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجس لنؤمنن لك ولا نرسلن معك بني إسرائيل. To ashe kaga musulmi su suka fi kowa cancantar su koma ga Allah. Ashe yau abinda muke ji muke ta gani yana ta faruwa na rufe masallatai, babu sallar juma'a, babu sallar jam'i a ƙasashen musulmi, ba a wasu ƙasashe can da ba a san su ba da musulmi, har ƙasar da a tafi kowace sha'ani da matsayi a zuciyar musulmi, ƙasar Saudiya, A yau an wayi gari babu sallar jam'i, babu sallar juma'a sai a cikin haramaini kaɗai. Mutane kowa ya yi sallarsa a gidansa. Ƙasar Kuwait, ƙasar Egypt, ƙasar Imarat, kuma wasu ƙasashen na tafi. Da na ji nan ma ana maganar za a yi dokar hana taron da ya wuce mutane 5 ba mutane 50. To kaga aka ce an hana haɗuwar mutum sama da 50, kaga it means sallolin juma'a da za su dakata kenan. Ba magana karatuka irin wannan, ba magana karatu irin wannan. To ashe irin wannan yanzu da yake faruwa ba za mu yi tunanin shi ma yana daga cikin fushin Allah ba. Allah ya fushi da mu ya ce to ku fita ku bar min gidaje na da ɗakuna na, tunda dai haka kuke kun ƙi jin magana, to kan ƙara ganin ku a gidaje na. Dan shi kansa ka raba ka da masallaci, ai shi kansa mala'i ne. To dai masifa za ta shafi addinin ka. Nabi yana Allahumma la taj'al musibatana fi dinina, kada ka sanya musibar mu a addinin mu. Duk musibar za ta shafi addinin ka, wanda ce musiba. Duk wata musiba bayan wannan karama ce. To ashe a ce yau ba umara, ba dawafi, ba sallolin juma'a, ba sallar jam'i, ai wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Shi karan kansa wanda ya isa ya nuna cewa lalle akwai wani fushi da Ubangiji yake yi da mutane. Duk tausayin uba ko uwa wani lokaci idan yaro ya fiye kangara sai ga an kore shi daga gida, sai ga an kore shi duk da tausayin, sai ga an koro shi. To shi kaga wannan wani abu ne da zai ƙara sawa lalle bayi mu yi tunani mu koma ga Allah subhanahu wataala. Musulunci ya yarda da dukkan ɗaukan dukkan wasu matakai na gujewar yaduwar duk wani abin da yake cuta ce ko annoba. Da musulunci shi ya fara kawo tsarin wannan quarantine din, a killace wani wanda yake da cuta mai yaɗuwa kada ya shiga cikin jama'a domin kada cutar ta ci gaba da yaɗuwa. Kissin Sayyidina Umar da ta cikin sahihaini lokacin da aka ci Sham da yaƙi, manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke can irin su Abu Ubaida ibn al-Jarrah, irin su Yazid ibn Abi Sufyan yayin Muawiya, irin su Mu'adh ibn Jabal da sahabbai da dama. Sai na Umar ya tashi zai ta ziyara, ya zo wani guri da ake kira Sarq. Su kuma kwamandojin yaƙin su Abu Ubaida ibn al-Jarrah, Mu'adh ibn Jabal sun zo sun tarye shi a wannan guri, sai suke gaya masa fa annoba ta barke a cikin garin Sham. To a lokacin ya tara sahabbai almuhajirun akan yayi shawara da su me ya kamata ya shiga ko ya koma Madina. A daidai lokacin suka yi saɓani, wasu suka ce tunda ya fito kuma ga manufar da ta fito da shi, suna ga bai kamata ya koma bai aiwatar da wannan manufar ba, lalle ya shiga. Wasu kuma suka ce a'a, tun daga abin da yake faruwa bai kamata ya shiga ba, ya shigar da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin halaka. Da ya ga sun yi saɓani suna ta musanyan kalamai a tsakanin su, to sashi su bashi guri. Ya kirawo mutanen al'ansar, su ma suka yi saɓani kamar yadda mutanen muhajirun suka yi, ya ce su ma su tashi. Sannan ya kira mashayikhati Quraish daga cikin waɗanda suka musulunta da ƙarshe-ƙarshe, Maslamatul Fath, ya tambaye su saboda dattawa ne, suka ce su suna ganin bai kamata ya shigar da sauran sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba cikin wannan halaka, Kamata ya koma. Saboda haka Sayyidina Umar ya ce a je a yi shela cewa gobe zai wayi gari akan abin hawansa zai koma Madina, da haka kowa ya yi shirin komawa Madina. A lokacin Abu Ubaida ibn al-Jarrah, wanda shi yana daga cikin kwamandojin yaƙi a cikin ƙasar Sham ɗin, yake cewa: "Ya Umar, a tafirru min qadarillah? Ya Umar, yanzu ƙaddarar Allah zaka gujewa?" Sai na Umar ya ce: "Law kana ghayruka qalaha ya Aba Ubaida." Da wani ne ya kamata ya faɗi wannan magana, ba kai ba ya Abu Ubaida. Nafirru min qadarillahi ila qadarillah, za mu guje wa ƙaddarar Allah zuwa wata ƙaddarar. Ya ce da a ce mutum zai zo da dabbobinsa ya shigo wani kwari, a wani ɓangare na kwarin akwai itatuwa waɗanda suke masu kyau wanda dabba za ta ci ta yi kiwo a cikinsu, ɗaya kuma gurin faƙo ne, babu abin da dabba za ta ci. Idan ya tura dabbobinsa suka je gurin da yake da kyau, suka ci abinci, suka ci ciyawa mai kyau, shin ba da ƙaddara Allah ya kiwata su ba? Ce da ƙaddara Allah ne. Ce to haka nan idan ya kai su gurin da baya da kyau, nan ma ya ce su yi kiwo, nan ma ba da ƙaddarar Allah ba ne? Ce da ƙaddara ne. Ana cikin haka Abdurrahman ibn Auf dama ya ɗan yi nisa saboda wata buƙatarsa, sai gashi ya dawo, ya ji abin da ake tattaunawa, ya ce: "To ina da hadisi da na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam." Ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan irin wani annoba ta ɓarke a wani gari, idan ba kwa ciki kada ku shiga, idan kuna cika ku fita. To wani annoba sahabbai da yawa sun rasu, daga ciki har da shi Abu Ubaida ibn al-Jarrah, Mu'adh ibn Jabal, da shi kansa Yazid ibn Abi Sufyan. Yazid ɗin yana daga cikin manyan kwamandoji da tun za ku so mana Sayyidina Abubakar ya naɗa shi kwamanda a Sham, kuma yana daga cikin salihai na gargaru. Yazidu ɗan Mu'awiya da kuja ana faɗa, ai sunansa ya ci, ya sa masa sunan yayansa ne. To anan ya rasu, ya jin Ikrima ibn Abi Jahl anan ya rasu. Da yawa daga cikin sahabbai za ka ji sunayensu, ka duba tarihul Islam na Zahabi, ƙarƙashin shekara ta 18 bayan hijira, shekara ta 18 bayan hijira, za ga jerin sunayen sahabban da suka mutu a wannan annoba da aka fi sani da Ta'unu Amawas. To an yi irin waɗannan annoba da yawa a lokacin Abdullahi ibn Zubair, an yi ta da dama. A lokacin wasu daga cikin sahabbai kamar Anas ibn Malik, da cewa wajen 'ya'yansa 70 da wani abu ko 80 suka mutu a wannan annoba. Abu Bakra 'ya'yansa sun kai wajen 40 da suka mutu. Kusa wancan lokacin ba irin yanzu ba da ake cewa kakka haihu da yawa. Su suna haihuwa. Saboda haka wani abu ne da an sha yin sa a baya, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ne yake aiko shi saboda ya zanto azaba ga wasu, ya zanto rahama kuma ga wasu. Ko ba komai ba ya ƙara tsoratar da mutane masu tsoron Allah, suka ƙara tsoron Allah, suka koma ga Allah. Wannan shi ma wani abu ne. Fatan mu Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana. Mu dai mun imani cewa babu abin da zai taimaka mana wajen yaƙar irin wannan annoba sama da komawa ga Allah da ambatan Allah da istighfari da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da za a yi to ciko ne. Wannan shi ne jigon. Duk da cewa su mahukunta ba wannan ne a tunaninsu ba, su suna ganin akwai yasu dabaru, to mu ba mu dakata tasu ba. Mu koma ga Allah, mu ci gaba da ambatan Allah, sannan mu ci gaba da addu'o'i a karan kanmu. Ubangiji ya yi maka tsari daga dukkan wani abin da zai cutar da kai. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa wanda Zai ambaci sunan Allah, wanda zai ambaci sunan Allah, Ubangiji subhanahu wataala zai tsare shi daga dukkan wani abu mai cutarwa, zai tsare shi daga abin da duk zai cutar da shi. Daga cikin irin wannan koyarwa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ba wa al'umma akwai addu'ar alhamdulillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama. Yace duk wanda ya faɗi wannan lam yadhurruhu shay, ba abin da zai cuce shi, ka faɗe ta da safe ko da yamma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci cewa wanda ya wayi gari da safe ya ci ajuwa. Wasu malamai sun ce ba ajuwa kadai ba, an faɗi ajuwa ɗin saboda a lokacin ita aka fi ta'amuli da ita. Man tasabbaha bi sab'i ajawatin min ajwati al-madina lam yadurruhu shay'un hatta yumsi. Har yamma Allah ba zai ba wani abu da zai cutar da shi ba har ya kai yamma in ya ci da safe, haka nan in ya ci da yamma har gari ya waye. Wannan duk rigakafi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke koyar da al'umma. Zaka sai mu ci gaba da roƙonsa, mu ci gaba da azkar da zaka fita. Sannan kuma daga baya sauran abubuwa da ake ambata wanda za su yi sai ka yi, don wani abun a ce ba za ka gaisa da ɗan uwanka ba, sai dai kai da shi da yana daga nesa kana daga nesa ku daga hannu ku yi ba. Mu abin da muka yarda da shi shine an umarce mu da mu kaucewa abin da zai jefa mu cikin matsala, amma kuma muna da itikadin cewa wannan abin a karan kansa baya da tasiri sai Allah ya ga dama. Annabi cewa la adwa wala tiyara wala hamata wala safar wa firra min al-majzum firaraka min al-asad. Ce la adwa, adwa shine ka riƙa jin cewa zama da mara lafiya kawai shine zai sa ka yi cuta. Annabi ya ce ba wannan zama da rashin lafiya ba shine ke haddasa cutar ba. Allah subhanahu wataala shine yake ga damar abin ya zama sababi, amma ya ga dama sai ya zara sababiyar. Abu nawa ne Allah nuna mana irin wannan? Annabi Musa alaihi, Annabi Ibrahim alaihi salam, ba wuta aka jefa shi ba? Wuta an san cewa duk wanda zai sa hannunsa ko ya shiga cikin ta za ta ƙone shi. Ɗabi'a ta ce kuna, amma in sai Allah ya ga dama, ya ga dama sai ya zare sababiyar, sai ga wutar amma ba ta ƙona mutum ba. Ya bai da ta faru da Annabi Ibrahim alaihi salam, qulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Abu Muslim al-Khawlani daga cikin wani al'umma ne. Al-Aswad al-Ansi wani da ya da'awar annabta bayan wafat sallallahu alaihi wa sallama, tuman Yaman ne, ya kira shi ya jarraba shi, ya je ya yi imani da shi, ya nuna masa bai imani da shi ba, shi ya imani da Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yasa aka jefa shi wuta, amma wutar bata ci shi ba. Annabi Musa alaihi salam gashi tsakiyar ruwa da rundunarsa suka wuce, babu wanda ruwa ya ci, saboda Allah ya dakatar da aikin wannan sababiyar, sababin wannan na cewa ruwa yana ci. Kafin nan ma tun yana jariri ba ruwan ma aka ce ya jefa shi ba, jariri ƙarami a sa shi akwati a jefa akwati cikin ruwa kuma ya rayu. So dukkan wani abu da ka sani da Allah ya sanya shi sababi, Ubangiji yana iya riƙe sababiyar ta ƙi aiki. Wannan shine ma'anar la adwa. Duk da cewa wa firra min al-majzumi firaraka min al-asad, ka gujewa wanda yake da cutar kuturta kamar da kake gujewa da zaki. Wani kuturu ya zo cikin wafdu Thaqif, tawagar mutanen Thaqifa lokacin da suka zo yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. Annabi ya ce a gaya masa mun masa mubaya'a, wato ba sai an yi hannu da shi ba. To wanda ya wannan din ko shi ya gaya maka cewa la adwa. Saboda haka mu kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Abdullahi dan Abbas, wa ma asabaka lam yakul li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul li yusibak. Abinda duk ya same ka ba zai kuskure maka ba, abinda ya kuskure maka dama ba zai same ka ba. Fatan mu Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi, ya gaggauto mana kawo mana sauƙi, ya dube mu da rahamarsa, Da idan rahamarsa da luɗufinsa ba don halinmu ba, ya dawo da wannan al'umma zuwa ga addininta, ya kinsa wa shugabanni adalci da gaskiya da gujewa zalunci. Yana daga cikin abin da hadisai suka nuna, daga cikin irin abubuwan da suke haddasa annoba a cikin mutane, zalunci idan yayi yawa. Idan zalunci yayi yawa, ta cutar marar ƙarfi, marar gata, ta nuna masa rashin tausayi. To wannan yana ɗaya daga cikin, kamar yadda ya zo a hadisi cewa yana albaghyu, yana ɗaya daga cikin abin da yake haddasar da watsuwar irin waɗannan annoba, wanda kuma abin da yau muke ta gani kenan yana ta faruwa. Allah subhanahu wata'ala ba yana afuwa, ba da yana afuwa ba da abin sa yafi haka. Law ya'khudhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka ala dhahriha min dabba. Da Allah zai kama mutane da zaluncin da suke yi, da ba wata dabba za ta saura a bayan ƙasa. Da zaluncin mutane sai ya jaza wa sauran dabbobi ma, abin sai ya shafe su. Wa asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Da yawa Allah ya yafewa yake yi, da yawa Allah ya yafewa yake yi, amma ba dan yafiyarsa ba. A gaskiya abin da yake faruwa yau, aka mai da saban Allah shine ado, shine wayewa, shine ci gaba, shine buɗe ido. To Allah yana afuwa, sai da lokaci in ya waiwayo zai dan nuna wa mutane cewa ƙyale su fa yake yi. Allah ka dube mu da rahamarka da lutsufinka ba dan halinmu ba. To, insha Allah. الفصل 48، فصلنا 48، في كفارة المجلس. Da yake magana akan kafaran wato majalisa. An Abi Hurairata qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: man jalasa majlisan fakathura fihi laghatuhu فقال قبل أن يقوم من مجلسه ذلك: سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، إلا كفر الله له ما كان في مجلسه ذلك. قال الترمذي: حديث حسن صحيح. وفي حديث آخر أنه إن كان في مجلس خير كان كالطابع له، وإن كان في مجلس تخليط كان كفارة له. Daga Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: man jalasa majlisan, wanda ya zauna wata majalisa, fa kathura fihi laghatu, wato maganganu na rashin kan gado suka yi yawa a ciki, fa qala qabla an yaquma min majlisihi dhalik, sai ya ce kafin ya tashi daga wannan majalisar: subhanaka Allahumma wa bihamdik, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah tare da gode maka, ashhadu an la ilaha illa ant, ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai kai, astaghfiruka wa atubu ilaik, ina neman gafararka ina tuba gare ka, illa kaffara Allahu lahu ma kana fi majlisihi dhalik, face Allah ya kankare masa abinda ya wakana a wannan majalisar tashi. Qala at-Tirmidhi: hadithun hasanun sahih. Tirmidhi yace hadisi ne ingantacce, mai kyau ingantacce. Wa fi hadithin akhar, a wani hadisin daban, annahu idza kana fi majlisi khairin, cewa yadda al'amarin yake in ya kasance a majalisa ce ta alkhairi, kana kattaba'i lahu, to zai zanto kamar wato hatimi ne gare shi. Wa in kana fi majlisi takhlitin, idan kuma majalisa ce ta hayaniya, kana kaffaratan lahu, zai zanto kaffara gare shi. A waɗan babi, kamar yadda ya ce maka, babi ne da zai magana akan kaffaratul majlis, wato inda mutum ya zauna Yayin da ya tashi barin wannan guri ya yi zikiri da ambatan Allah, Allah ya kankare masa abin da zai ya faru a zamansa wannan majalisa. Majalisa iri biyu ce, akwai majalisa wacce take cike da alkhairi da ambatan Allah da zikiri da karatun Alkur'ani da faɗakarwa. Majalisa da za a haɗu a karanta Alkur'ani ko a karanta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko littattafan ilimi, ko haɗu a tunatar da juna, a yi wa juna wa'azi, da majalisu irin na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa. Duk majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa majalisa ce ta alkhairi. Sannan kuma akwai majalisa ta hayaniya da rikaniya, wani lokaci da saɓan Allah. To yayin da mutum ya samu kansa a wata majalisa wacce take tattare da saɓan da hayaniya da maganganu marasa kan gado ko maganganun da babu alkhairi a cikinsu, to idan ya zo tashi daga wannan guri ana buƙatar sai ya karanta wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ko wannan zikiri, domin ya zanto masa, ya zama masa kafara daga abin da ya faru gare shi a wannan zama, ko ya faru ga wani yana gurin. Kafaratul majlis, babu wani daga cikin malamai wanda ya ce wajibi ne. Abinda Imamun Nawawi ya ambata cikin azkar ko maganarsa a cikin azkar tana nuna karhanci na mutum ya tashi ba tare da ya yi wannan ba. To amma za mu ga a cikin hadisan da za mu karanta a cikin wannan babi da wanda bai kawo ba da wanda zan ambace su, za mu ga akwai abin da yake nuna yin hakan, rashin yin hakan kuskure ne ko laifi ne a wurin Allah da zai iya mutum azaba a kansa. Za mu karanta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa faman taraka zalika in sha'a azabahu wa in sha'a ghafara lahu. Wanda ya bar haka, in Allah ya ga dama ya azabta ya gafarta masa, in ga dama ya azabta shi, in ga dama ya gafarta masa. Maganar azaba ba za ta zo ba sai idan mutum ya bar abin da yake wajibi. Ibnu Allan a cikin sharhin da ya yi na Riyadus Salihin, Dalilul Falihin, da ya zo kan wani hadisi yake cewa bai ga wani malami wanda ya faɗi wajabcin haka ba, amma dai kuma haka hadisin yake nunawa. Hadisin in Allah ya ga dama ya azabta su, in ya ga dama ya gafarta musu, to akwai alamar cewa abin da suka bari wajibi ne, ce ba zai yi azaba akan abin da ba wajibi ba. Wannan Ibnu Allan a cikin sharhin da yawa Riyadus Salihin, littafin sa Dalilul Falihin, a ciki yake faɗar haka, yace amma bai ga wani malami da ya nassanta akan wannan ba. Abinda alfuqaha suke faɗa shine istihbab, cewa mustahabbi ne yin haka, mustahabbi ne yin haka. Faɗar Allah subhanahu wataala da yake cewa wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina wasabbih bihamdi rabbika hina taqum. Allah subhanahu wataala yake cewa kai haƙuri da hukuncin ubangijinka, kana bisa lurar mu, muna lura da kai, sannan ka yi tasbihi tare da gode ubangijinka hina taqum, lokacin da ka tashi. To malamai sun yi wa wannan gaba ta hina taqum fasara uku. Suka ce hina taqumu ila salah, lokacin da ka tashi sallah to kai tasbihi tare da gode ubangijinka a cikin sallolinka. Wasu suka ce hina taqumu min al-manam, lokacin da ka tashi daga bacci ka ambaci Allah subhanahu wata'ala da tasbihi da ambatansa. Wasu suka ce hina taqumu min majlisik, lokacin da ka tashi daga majalisarka. Daga cikin wanda suka yi wannan fassara ta uku akwai Mujahid ibn Jabr, akwai Ata ibn Abi Rabah, akwai Abul Ahwas Sallam ibn Sulaim. Sun yi wannan fassara cewa hina taqum ana nufin lokacin da ka tashi daga majalisarka. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci ‘yan aljanna, ya yaba musu, Da abin da suke yi na ambatan Allah da gode masa a ƙarshen lamarinsu, wa akhiru da'awahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Ambatansu da wannan sifa yana nuna cewa abu ne mai kyau ya zanto ƙarshen abin da za ka yi a lokacin da ka tashi ko ka zauna guri ya zanto ambatan Allah ne da gode masa. To wanda yasa malamai suke cewa mustahabbi ne idan ka zauna guri to ka zo tashi ka yi wannan addu'a. Wasu daga cikin ko wani daga cikin malamai yana ganin wannan baya kasancewa sai ga majalisar da ta zanto ba majalisa ce ta alkhairi ba, ko kuma ba majalisa ce wacce take tsantsar alkhairi ne a ciki ba. Amma idan majalisa ce wacce take ta alkhairi, majalisar ilimi, majalisar ambatan Allah, majalisar karatun alkur'ani, shi yana gaba a nan ne ake faɗar wannan kafaratul majlis ba. Ya yi hujja da wannan hadisin cewa man jalasa majlisan fa kathura fihi laghatu, wanda ya zauna majalisin da hayaniyarsa ta yi yawa. Ya ce to kaga ashe inda ake yin wannan, inda aka samu maganganu marasa kan gado na shirme wanda ba su danganci bautar Allah ba, ba su danganci ambatan Allah ba, su danganci salatin annabi ba. Ya ce to wannan shine aka ce ayi man kathura fihi laghatu. Yake cewa majalisar annabi sallallahu alaihi wa sallam duka majalisu ne wanda suke cike da alkhairi, suke cike da wahayi da Allah yake masa da karantarwa. Yace shi yasa ba a ruwaito cewa annabi sallallahu alaihi wasallam duk sanda ya tashi zai rufe majalisarsa ba sai yayi wannan. Kice da akwai wannan da an ruwaito mana ta hanyoyi daban-daban, duk da cewa za mu zo mu ga wasu hadisai waɗanda suke nuna haka, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ba sanda zai zauna wani majalisi ya zo tashi face yayi wannan, duk da cewa shi yana raunana hadisan, amma magana mafi inganci shine waɗannan hadisai sun tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wannan kafaratul majlis, duk da cewa anan an faɗi cewa hayaniya ta yi yawa a majalisin, ba ya shi yake nuna cewa sai idan akwai hayaniyar ba. Ko irin wannan majalisin da muke zaune yanzu, muna karatu, muna karanta hadisa annabi sallallahu alaihi wasallama, muna tunatar da junanmu, ko shi idan mutum ya rufe da kafaratul majlis yayi abu mai kyau, kamar yadda za mu gani a cikin hadisan da za mu karanta a nan gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi na Abu Huraira, wani hadisi na Abu Huraira shine asahhu ma warada fi hadha al-bab. A duk hadisan da aka ruwaito, na kafaratul majlis, babu hadisin da ya kai wannan inganci, duk da cewa yana da isnadi guda biyu. Akwai isnadinsa wanda Imam al-Bukhari da Abu Hatim da Daraqutni da Abu Zur'a, Abu Hatim, Abu Zur'a, ad-Daraqutni, da yawa daga cikin malamai suka taɓa isnadin. Akwai isnadin da aka rawaito shi wani hadisi ta hanyar Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj, daga Musa ibn Uqba, shi kuma daga Suhail ibn Abi Salih an abihi an Abi Huraira. Wani isnadi a zahirinsa isnadi ne mai kyau, to amma akwai illa a cikinsa kamar da Imam al-Bukhari ya bayyana wa Imam Muslim. Kana isnadin zahirinsa mai kyau ne, amma kuma yana da illa. Ruwayarsa mafi inganci, ko kuma ruwayar isnadin wacce take mafi inganci, ita ce ruwayar Musa ibn Ismail at-Tabuzaki daga Wahayib ibn Khalid, shi kuma daga Suhail ibn Abi Salih an Aun ibn Abdullah an Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud. Min cewa maganar ta Ibn Mas'ud ce, a magana ce ta abin isnadin zuwa ga Abdullahi ibn Utbah ibn Mas'ud ne yake tikikiwa.
To amma an ruwaito wannan hadisi daga Abu Hurairah ta wasu fuskoki daban-daban, kuma sannan an ruwaito wannan hadisi na kafaratul majlis daga sahabbai daban-daban baya ga Abu Hurairah, an ruwaito shi daga Aisha, an ruwaito shi daga Abu Barza Al-Aslami, an ruwaito shi daga Yazid ibn Sa'ib, an ruwaito shi daga hadisin Abdullahi ibn Umar da Abdullahi ibn Amr, sannan kuma an rawaito shi daga maganganu da ayyukan sahabbai tabi'ai, wanda waɗannan in ka tara su dole ba wa hadisin ƙarfi kuma ya zanto yana da asali. Hadisin yana cewa man jalasa majlisan fa kathura fihi laqtu fa qala qabla an yaquma min majlisihi dhalik, wanda ya zauna guri hayaniya ta yawa a gurin, kafin ya tashi sai ya ce subhanaka Allahumma wa bihamdik, kafin ya tashi daga wannan guri sai ya ambaci wannan zikiri. Wasu sun ce ba dole ya kasance a farko ba, ya zanto dai bai tashi daga wannan guri ba sai da ya faɗi wannan, sawa'un ya faɗa a farkon zamansa ko a tsakiyar zamansa ko a ƙarshen zamansa. Saboda abin da dai ake buƙata shine ya zanto ya ambaci sunan, ya ambaci wannan zikiri a cikin wannan zama kafin ya bar wannan guri, sawa'un a farko ko a tsakiya ko a ƙarshe. Shine ma'anar qabla an yaquma min majlisi, ba yana nufin sai a ƙarshe dole ba. Ya zanto a tsakiyar zamansa ya faɗa, to ya faɗa dai, ya faɗa kafin tashinsa. Ya zo a farko ya faɗa, ya faɗe shi kafin tashinsa. Shine subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mutum ya faɗi wannan ya zanto har zuci abin da yake ƙudurcewa kenan, ya yarda da tsarkin Ubangiji subhanahu wata'ala daga dukkan tawaya, sannan kuma ya yi yabo da godiya da kirari ga Allah subhanahu wata'ala, sannan ya shaida da cewa babu abu bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, duk wani abin da ake bauta ba Allah ba ƙarya ne, sannan kuma ya nemi gafarar Allah ya tuba zuwa gare shi. To shine annabi ya ce duk mutumin da ya faɗi wannan, illa kaffara Allahu lahu ma kana fi majlisihi zalika, face Allah ya kankare masa abin da ya wakana a wannan majalisa tashi. Wasu sun ce a nan za a kankare masa abubuwan da suke saga'ir banda kaba'ir, domin kaba'ir ba a kankare su sai da tuba, sai ta hanyar tuba ko kuma wata falala ta Ubangiji. Haka nan ba zai shafi abin da ya shafi haƙƙin mutane ba. Idan wani abu ne da ya shafi haƙƙin mutane a tare da shi, to wannan ba zai sa Allah ya kankare masa wannan ba. Mutum da ya zauna cikin mutane, ya zauna majalisa, kafin ya tashi daga majalisa ya yi ma wani sane, ya ɗauke ma wani abu, kaga ba zai ce ya kafara majalisi ba, Allah ya kankare masa ba. Wannan haƙƙin wani ne, Allah ba zai kankare masa wannan ba. Giba laifi ne, mutum na iya tuba, ba lallai sai ya nemi mutumin da ya yi gibar da shi ya gaya masa ba. Ba sharaɗi ba ne don ka yi da mutum sai ka je ka same shi, ka yi sallama, ka ce da shi, wanda jiya na ci namanka. To ai kaga abin da ake buƙata a samu na kyakkyawan zamantakewa ba za a same shi ta haka ba, kusan ƙara lalata abu za a yi. So abin da dai ake cewa, inda ka ɓata shi sai ka je ka gyara shi a gurin mutanen da ka faɗi baƙinsa a idansu, to in ka so in ka tashi sai ka je ka kuma gyara shi, ka faɗi alherinsa. Amma ba sharaɗi ba ne sai an gaya masa. Saɓanin in wani ka ɗauke wa kayansa sai ka mayar masa. Hadisin gaba da ya kawo cewa fi hadisin akhar, hadisin Jubair ibn Mut'im ne radiyallahu ta'ala anhu, wanda insha Allahu ina ga lokaci yayi mu tsaya a nan. Idan Allah ya nufa za mu yi karatu na gaba, to sai mu ci gaba. Yawa mu san Allah dai. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.